أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
Allah jalla guda ɗaya mahalicin kasu da samaniya, ya yi rago ya yi masa tunkiya, ya halicci ƙaho kan saniya. Ya Allah jalla guda ɗaya mahalicin kasu da samaniya, ya yi rago ya yi masa tunkiya, ya halicci ƙaho kan saniya. Cikin baiwar da ke mana kullum rana ta fito mana, da dare ko wata ya fito mana, mai barci sai mu ga safiya. Cikin baiwar da ke mana kullum rana ta fito mana, da dare ko wata ya fito mana, mai barci sai mu ga safiya. Salatin annabi zan biya, ya rabbi ka dubu ɗaya ga Muhammad hasken duniya, manzon da ka baiwa gaskiya. Salatin annabi zan rabbi ka dubu ɗaya ga Muhammad hasken duniya, manzon da ka baiwa gaskiya. Baiwar Allah zan bayyana da na zo wani gare ta na ɗanɗana, da na buɗe cikin ta na san sana na san sa na kan shi gaskiya. Baiwar Allah zan bayyana da wani gare ta na ɗanɗana, da na buɗe cikin ta na san sana na san sa na kan shi gaskiya. Baiwar ashabu da ka fice tawagar nan wadda ta yi fice ta tsaya can ba wani karkace, ta kama tafarkin gaskiya. Baiwar ashabu da ka fice tawagar nan wadda ta yi fice ta tsaya can ba wani karkace, ta kama tafarkin gaskiya. Jagoran yana sai a fagen ilimi ya kewaye tafiyarsa yake ba wani wai ya kama tafarkin gaskiya. Jagoran yana sai a fagen ilimi ya kewaye tafiyarsa yake ba wani wai ya kama tafarkin gaskiya. Shaka Abdul Jabbar jarumi mai sanya mazaje tagumi, an yi masa baiwar ilimi, kowa ya san shi da juriya. Shaka Abdul Jabbar jarumi mai sanya mazaje tagumi, an yi masa baiwar ilimi, kowa ya san shi da juriya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Masu sauraro, sunana Bilal Zakariya a yanzu ina farin cikin gabatar muku da wannan muhimmiyar hira da muke tattaunawa tare da shehin malami Amirul Wa'az wal Wa'izina, shugaban mujamma masu sahabi da kafi wa rahimi wa duniya gabaki ɗaya, Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Kan rayuwarsa za mu tattauna a madadin ƙungiyar bincike Sheikh Muhammad Nasir Kabara da ƙarshen Malam Askiya Muhammad, kuma a madadin Rasul a yanzu. Akan Allah, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Farko akar makallahu, za mu so ji ɗan takaitaccen bayani a kan ruwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله هو حسبي ونعم الوكيل، والصلاة والسلام على رسول الله ومن تبعهم بإحسان ووالاه واهتدى به إلى يوم الدين، وبعد. Ni عبد الجبار بن الشيخ محمد الناصر بن الجبار بن محمد الناصر بن محمد بن عمر Kabara. An haife ni a cikin unguwar Kabara, wadda ke da ana ce mata Jar Ƙasa, kafin zuwa Shehu Umaru ɗan Ibrahim Al-Kwari daga ƙasar Timbuktu, wanda shi ne kakanmu na farko da ya fara zuwa wannan gari mai albarka. Bayan tasowarsa daga Adakawa, ya zo ya zauna a wannan unguwa da umarnin Shehu Ɗan Fodiyo zamanin sarkin Kano Sulaimanu. Sunan unguwar sai tashi daga Jar Ƙasa zuwa ga Kabara, ma'ana sunan shi wannan malami da ya zo zauna unguwa kakanmu kenan, wanda ake cewa Malam Umaru, kuma ake mai laƙabi Malam Kabara. To a wannan unguwa ta Kabara, a nan aka haife ni shekara ta 1970 miladi na Almasihu alaihi salatu wassalam. Na tashi a wannan yanki a cikin tarbiyya da reno na iyaye kamar kowane ɗa. Na buɗe ido a gidan Ƙadiriya, inda ana aka haife ni, kuma suna ce min gidan Kabara. Na yi ɗalibta mataki na farko, wato tukuri na Alƙur'ani, a dai wannan gida wajen mu'addibu Siyan Malam Abbasu Algaya, wanda ake cewa Malam Abbasu Magashi daga baya. Kuma na halarci makarantu na allo kamar makarantar marigayi Malam Ibrahim Mai Galaji, malama yar yaya matarsa, ni karatu Qur'ani da ni da yaran yan uwana. Baya ga nan, na rasu da makarantar Malam Shehu Bala, na halarci ta, sai dai ba lokaci mai yawa, amma dai na yi karatu Alƙur'ani musamman a ƙarshe. A nan muka yi hatama. Aka zo aka yi mana zayyana kuma a gidan Ƙadiriya aka yi bikin hatima. A karatu na ilimi, misali akwai na zamani, akwai na zaure. To shi na zaure mafi yawa duk a gida na yi, a gaban gurguna na nufin Aliyu Jeshi, Sheikh Muhammadu Nasir Kabara. Na yi karatu da littattafai tun daga ilimin babbaƙun ƙasa, kamar Ummul Barahin, kamar Jawhara ta Tauhidi, har zuwa abin da ya sama irin su Almanhajul Farid, abin da ya kai hakan Annazmul Kubra ta Alƙida. Na karanta littattafan lugha da dama, tun daga kan wato Hayya Halal, wato da ake cewa latar karen nan da lawa, har kan Makasura ta ɗan Duraidu, har zuwa su Daniya ta ɗan Nasiru, wanda ya biya kansu makama da Abul Qasim Hariri, su Shu'ara'u, na sauke su duka gaba ɗaya ta jahiliya kuma da hadda. Waɗannan guda bakwai ashabul mu'allaqat. Na karanta Badi'uz Zamani. Na karanta wasu littattafai da dama a lugha, ɓangaren Arabiya ma haka, su bismi ma huwa, Talibul Irabi, su Mulha, har kan wato Alfiya, a ɗarin na dawa banda sadadin na karanta su kun malam mafiya yawa kuma duk hadda ne.
Da ya shafi ilimin hisabi gwargwado, ba abu mai yawa ba, amma dai na karanta wani abu da nake da abin da ya shafi ilimin usulu, su warakatu da sharhinta, duk na karanta. Ɓangaren ilimin hadisi na karanta littattafai da yawa tun daga ƙasa irin su Arba'una Hadisi, za kan su Riyadu Salihin, har zuwa abin da ya kai ga Sittu Sayyarat sananu. Na karanta mafi yawansu. Na karanta Sahihul Bukhari, amma na tsaya zuwa a ɗab'in Darul Fikir mai 04. Na karanta juz'i na ɗaya, juz'i na biyu, ina juz'i na uku, kuma uzurai suka dinga yawa, ba a samun yin karatu ba. Allah ya karɓi malam ya ban ijaza qira'atan lil ba'd wa ijazatan lil jami'. Na karanta a shafa farkon ta zuwa ƙarshen. Ɓangaren ilimin tafsiri na karanta Biya Tawili, na karanta Kifaya, na karanta Jalalaini, na karanta Hashiyar Sawu daga farko zuwa ƙarshe. To abin da zai da ban tsara ba, irin abubuwan da suka zo min fannuka ba zan gaza fanni 10 wanda na yi, musamman abin da ya shafa Arabiya, ina da sha'awar ta, ina da santa, da lugha ina da sha'awar da haka na yi littattafai da yawa waɗanda yawan su ya sa da tsawon lokaci mafi yawa ba zan musamman kuma yadda nake karatu yanzu kamar makama bai kai shekara ba na taɓa ta ai a watanni na sauke makama. Mun na tuna makamar Tabribiyya, na zo nan ta gaba ɗaya na karanta makamar daga farko ƙarshe a darasin da malam ke ce darsu sayyari, a darsu sayyari, darasin cikin mota wanda muke yi a mota. Me waye to lokacin da za ka samu na karatu gun malam mafi yalwa to ka ji shi a mota. Me saboda yin ake a tafi a je nan a je can, an shigo motar nan ita har a gosu ma sai ka ne sai ka littattafai da yawa. To wata ran na samu irin wannan fursar na buɗe Tabaribiyya na dinga yi sai na sauƙi, sai na ga sai na sauƙi. A shi malam yana ga na yi abin da ake cewa haɗama. Aka bi cikin fishi ne malam ya biyu ya ce yanzu ya kama guda ka sa ta da farko har ƙarshe ka sauƙi, to sai ka mayar, sai ka mayar na ce shi tarko malamin ya ji da kiɗi da kiɗi. To cikin taimakon Allah da na bara yi ina bayarwa, ina bayarwa, ina bayarwa, ina mu biyu ma na ya tashi sai da sauƙi. Sai malam ya shiru baya ya koma gida, ashe abin ya kawatar da shi. Ya koma yake cewa da mata, yaron nan yau ya ban mamaki, yaron nan yau ya ban mamaki. Tun daga nan na albasa har muka je kaza yana karatun makama, sai da ya sauke makama ta bari biyu. Saboda yadda take da yawa da wuya na yi fushi na ce sai ya mayar, wallahi sai ya mayar min da karatu. Sai yayin mu mata suke ba ni albishir, har yau ka sha yau wani karatu yau kai da yawa, yau ka sha yau wala yi har dai ɗalibta gurin malam tana da ban sha'awa. Kuma alhamdulillah tun da aka sami irin wannan gogayyar, sai na samu kula ta musamman. Malam bacci kawai yake yi ba zan yi karatu. Ko a wani yanayi na samu malam yana ba ni muhimmanci, in dai na je da littafi to zai biya mu, kuma zai ba ni muhimmanci wajen ya fahimta. Akwai lokacin da muka fita irin wannan darasin, darasin sai ya ce malam ya mana imtihani, ya karanta mana wani baiti irin wanda ya ƙunshi lugu ta unguwar mai a unguwar mai.
A zo a karatu a ce wannan ne sai a fassara masa shi kuma wannan. Ban ci ba haka sai ka ga amsari ne zai baka mamaki. Amma shi kuma yana cewa lalle cikakke ne, sai a fassara. Aqulu li Abdullahi lamma shiqa'una wa nanu bi awadi alf shamsin wa Hashim. To albarkar makadaliya ta ƙunshi irin wannan luguzin da yawa. Sai ne wa abun wani ya canci, sai na Allah ya sa sai na can wa Hashimin nan, sai na fahimci kanci ne ba suna ba ne. Don suna jin wahama na yi rauni shi ni kuma daga na shi ne gurufin wuri ne muna suna ne wani wani abu ya bashi mamaki, ya bashi to a can yake biya wasu ke cewa tun yake bai taɓa tambayar wani ya fassara masa da shi, amma yaron nan ya fassara masa. Alhamdulillah, haka dai abin sha'awa irin tsarin karatu yadda ake yi da tashmiki, wannan ya daɗa sa da faɗi dai tun da karin kawai.
Gamni dan ƙwarai Abdul Jabbar a gaishe ka.
Garkuwar ma'aikin Allah wajibi ne, wanda ya so ka san Allah san annabi ne. Abdul Jabbar mu ma ka san haka ne, duk jiki ƙwaya bi ita zuciya kwata duka.
Gamni dan ƙwarai Abdul Jabbar a gaishe ka.
Mai son zama da kai ya bi manzan Allah, Shehu mai ado ne fa da tsoron Allah, dodon maƙiya annabi ka san Allah.
Har yau ce alamul auliya shine signboard na waliyai gaba ɗaya, kuma tajul asfiya kan duk wani mai jin girma to shine a kai, shine kandi daga shi an gama magana. Muyi sunnati shine mai raya sunna, mumitul bid'ati mai aran gama da sunna da bid'a ya kashe ta. Kun ji ko? Ashe sunna daga cikin mu ta fita, kashe bid'a kuma aikin mu ne. Ba ga nan ba dan Fodiyo ne wani wanda zai ga a sunna ba a wannan ayarin ba ƙarya yake. Yace ma'aqilul ilimi in ji Zahabi, ya ce shine da baibayin ilimi, ko ba ka sa da baibayi ba tafiya. Yace duk ilimin da ake nema yana shine da baibayin sa, ka je gun ka samu. As-sayyidu, ash-sharifu, al-hasibu, an-nasibu, shugaba sharifi, dan asali mai tushe, dan nasaba, dan dangi, in ji Zahabi. Dai ce gaba ɗaya al-hafizu ya hadisi jaddihi, mahaddacin hadisan kakansa. Inda jira muke ta gaya musu abin fa da magani a gonar yaro ta gida ta asirin mai ɗaki. Yanzu mu da muke da waɗannan su mana limaman nasu ne da suka nuna musu a bar hanyar, su kuma ne suka zo suke faɗar gaskiya bisa dole. Ga shi da yake faɗa, yana faɗa cewa mahaddacin hadisan kakansa. Kun ga alhafizu ne, wato wilaya ce ta danna duk waɗannan abubuwa saboda sun haɗu da abin da ya fi su ƙarfi. Ya hadisi jaddi sayyidul mursalin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Shaykh Muhyiddin Abdul Qadir bin Abi Salim bin Abdullah bin Jayki da Wasil Jilani Al-Hanbali, Shaykh Baghdad, wa gafiruha, nurin jayi a cikin ta, al-gafir kenan, zahidu asarihi, mai shugaban masu zuhudu na lokacinsa, qudwatul arifi da abin koyin masana Allah, wa sahibul karamat wal maqamat, ma'abocin karamomi, ma'abocin makamai. Yana magana kansa. Sai mu tawo wurin Ibn al-Haji, shehun shehunan malikiya na Magarib, shi kuma gaba yake ma da su Ibn Taymiyyah din a wannan ɓangaren na ilimin hadisi shura. Amma za mu ba ku da muzaji na haka da za ku gaskata gaba. Yana da ya yi sharhin risala Ibn Badisa. Gashi a cikin sharhin risala Ibn Badisa yake kawo hikaya, wato yake cewa Alhafiz Abul Faraji Ibn.
Al-Jawzi. Ibn al-Jawzi wasu ku ba san shi ba, amma wasu na jin sa. Masu karatu kuma cikin ku suna ganin waye shi a littattafai. To Ibn al-Jawzi yana daga cikin malaman da wato suna naƙadi ga tasawufu da si da zumma gyara, amma suna wuce ne gona da iri. Ibn al-Jawzi. To amma kun san ai ana tsoron su iya, in ji masu magana ko? To ga abin da yake faɗa, yake cewa Al-Hafiz Ibn al-Jawzi, in ji Ibn al-Hajj a sharhi Risalatu Ibn Badisa, yake cewa ya halarci majalisar Shehu Abdulkadir, shi Ibn al-Jawzi hadara yawman majalisar Sayyidi Abdulkadir al-Jilani. Littafi ne fa na fikihu, amma adal fatiha sai da ya bullo a ciki. Yana sharhin matsalolin alwala da taimama da tsarkin, ya zo yake maganar Shehu Abdulkadir ya waƙi a sada Ibn al-Jawzi. Yace Ibn al-Jawzi ya je a awakhir ayyami hayati, ƙarshen rayuwar Shehu Abdulkadir, sai tadda Shehu Abdulkadir a majalisinsa yufassiru ayatan min kitabillahi, yana fassara aya ɗaya ta Allah ta Alqur'ani, yana fassara ta. Wa zakara fiha wujuha, Shehu Abdulkadir zai faɗi fuskokin ma'anonin da ayat ta ƙunsa. Wa ila janibi Shehu Abdul Faraji man yas'aluhu ata'arifu hadha? Wasu da suka san waye Abdul Farajin, an ga wato ga wani dutse a gaban dutse. Su da aka yan tsegumi da shi Abdul Qadir ya gama kawo tarjama, ya yi tahlilin aya, sai a ce a gama ta malam, wannan bayanin da shi Abdul Qadir an san shi? Shi Ibn al-Jawzi ya gida kai ce na'am, shi na san shi. Sai shi Abdul Qadir kuma cewa to bayan wannan ma'ana tana da ma'ana iri kaza, kashfi ne ba. Su kuma masu tambayar bin da suna cewa yaya wannan shi na'am, mun san shi. Sun ya buƙatar kuma cewa tana da ma'ana kaza, yayi bayanin ma'anar. Suka ce bai gushe ba yana cewa na'am sai da Shehu Abdulkadir ya launanta mata fassara sau 14. To amma daga ta 14 nan sai ta nawa? Suka ce ko an san ma'anarta? Ya ce wallahi na adari. Ta 16 la adari, ta 17 la adari, 18 la adari, 19 la adari, 20 la adari, da ɗaya la adari, da biyu ya buƙatar na ƙarawa, tana da ma'ana kaza, tana da ma'ana kaza, tana ana tambayar Bin al-Jawzi yana cikin muridai yana la adari, sai da Shehu Abdulkadir ya ba ta ma'ana 40. Hatta ta ila 40 wajhan sai bai bata. Ibn al-Hajji yake wannan bayanin a sharhi Risalat Ibn Badisa, ba a littafin dariƙa ba ne kwata kwata magana, ko ba a littafin a bakin malaman da aka san su da dariƙa ba ne, malaman da suka fice ne da gurguzun ilimi a gwararsa, a nan wannan magana take. To ai daga nan faddara ban nasu kira ban shadidan, duk mutane suka fita daga hayyacinsu saboda wannan irin tabbata Shehu Abdulkadir yana ta launanta mata fassara. Ga Ibn al-Jawzi wanda Ibn Taymiyyah suke koyi da shi, an kai musta wanda da kansa ya ce ban san me yake faɗa ba. Tun daga 14 aka bar shi, sai da aka zo da ibara 26 da bai santa ba. A wasu baituka bayan nan ta dusan bi ni'matillah wajadtu awla ma fursana ma arakatin suyufuhum musharatun qasduhum adami. فجلت بهم وبأيدي لهم بتر ولو إذا من لنا وزاني بالحسن. ربنا الله الله هذه أسايا التي فيها مآرب لي وقد أوشوا بها يوما أنا زانني. ربنا الله الله والقيا تتلقف كل ما صنعوا إذا أتوني بسير من كلامهم. ربنا الله الله ربنا. To ita da za ku ji kuna karantawa, wasu da yawa kawai sai dai a rera su amsa, amma ban san me ta kunsa ba. To a wannan ranar aka yi ta. Shi Ne sai muka ta samun takaririn ƙasa Musa. Ana kawo ta a ciki. Na ce dama an yi ishara garin shekara 900 da wani abu. Hadi asayar latifi ta ma'aribu li wa qad awshu biha yawman ala ganami wa ulqiha tatalaqab kullama sanawu za a tauni bisirin min kalamihim. Allah kara masa yarda. To shine shi Malam Adamu na ma'aji Alfindiki rahmatullahi alaihi ita ya waƙi a cikin mu gode Allah. Wata rana ya raga wasu malamai ya take ne?
Maka su 100.
Mu gode Allah kadiri.
Da ya kai mu ga Abdul Qadiri.
Ni ya sukure shi da tambaya ya ce su faɗo fatawa 100.
Gode Allah kadiri da ya kai mu ga Abdul Qadiri.
Tsohuwar kasida ce Shehu Malam Adamu na ma'aji, malamin malami shi ne ya ta, shi ma malam ya faɗa. Kuka 100 sun zo da diri, ya karɓi 100 ya ba su 100, ya ƙara 100 suka tuba 100 suka mai da iri ga uban masana. Komai na faɗa muku can na faɗa, na abin da ya zam lallai na faɗa, mai za na faɗa, mai za su faɗa, ya zamo girman sa uban masana. Uban masana ya tsira sa'a ba su cin masa ba.
Akan wata ba magana karatu na zamani ba.
Na zamani wannan kawai neman shaida ne, za ka ba na abun faɗa. Na yi ma'ad, na yi GACC, na yi jaraba a Aliya, na tafi jami'ar Iraki ta Bagadaza, na yi karatu.
Dan ƙwarai Abdul Jabbar a gaishe ka.
Mai son zama da kai ya bi manzan Allah. Shehu mai ado ne fada tsoron Allah. Dodon makiya annabi ka san Allah. Na amince amince shehu in yi begenka.
Gamji dan ƙwarai Abdul Jabbar a gaishe ka.
Mai dama da Allah hagu manzan Allah. Gaba ko sarkin yaƙi baya ba zalla.
Dukan godiya da yabo da yabawa da kyakkyawan kirari su ƙara tabbata ga maɗaukakin sarki dawwamamme, gwani cikin aiki, mahaliccin kowa, mamallakin komai, nufi da buƙatar bayi ba don bai santa ba, wandara gagara faskara kangara jijitar shakira shajira shakirari, gwani mai gadon al'arshi, makau mai kursi mai farshi, mashashan da ba a gallaba, dakaran da ba a addaba, garnaɗaɗin da ba a ƙwarzaba, gangaren a gwaninta, tangaran a halitta, ɗaya kwal mai diddika, mai sammai, mai ƙasai, mai lafiyan da ba shi da tabbai, mai ba da ci da sha ba kwabbai, kai ɗan kaɗan ya yi maka dubbai, agal fatiya mai wuyar kwatance, mai daɗin faɗa a zance, mamallaki mai mulki, mai tsaro, mai tsari, to ba da iyakar.
Matsala kan yadda kabarbara ko girmama auliya da suka mutu, idan wannan bauta ce ga kabari, to ya tara hankalin sa ya ni ina son labari ya je masa ko rediyo mai jini ko mai bata. In wannan bauta ce ga na kabari, farkon mai bautar kabari a duniya Shaykhul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Dan shi abin da yake faɗa kudurinsa game da kaburbura mu ya wuce namu ba. Abin da yake faɗa kan kaburbura ya wuce namu. Ga jumlar, ya duba cikin Arruhu nasa, shafi na 127 na Ibn al-Qayyim, wanda aka buga a mataba'ar Haidar Abad. Dan kada ya tafi ya duba ya gudu cewa wata an yi tasti an shafi. A duba wannan da na duba, zai duba shafin ya ga magana. Ga abin da yake cewa: rai idan aka sace ta daga ƙangin jiki, daga maruruwan wato abin rayuwar duniya, wannan faɗi wani himmati wata aliki billahi ma laysa bi ruhil muqayyad al mahfuza fi ala'iq al badani wa ala'iqi. Yace to a lokacin wannan ran tana.
Da zazzafan tasiri wanda mai ruhi, wanda ruhin take irtibati da jiki ba zai iya yi ba. Yana cewa ita ruhi, wato rai, idan ta tsarkaka tana da nufuzi, tana da tasarrufi, tana da himma da ta'alluki tare da Allah. Amma idan ta rabu da jiki, ta'allukinta yana nunnuntsuwa kan wanda take da shi. In suna son su san cewa girmama kaburbura, hatta su salafiyar su Ibn Taymiyyah suna girmama kaburbura, su duba Siyar da Alamin Nubala na Alhafizu Zahabi, ku ba da ƙirga, a juz'i na 1 shafi na 212. A wannan ɗayan kan muna da maraji'u da dama. Juz'i na 2, a juz'i na 25 shafi na 358, juz'i na 6 shafi na 673, juz'i na 22 shafi na 139, juz'i na 4 shafi na 483, juz'i na 21 shafi na 251, juz'i na 16 shafi na 162. Duk wannan akwai maganar girmama kaburbura da neman albarkar su in sun duba na za a fi.
Sauran tambaya ne ina da suka danganci Ashabul Kahfi war Raqim, wato wannan babbar cibiya ta musulunci wadda a gina wa Allah, wadda ko ina da ɗan tayarsa. Na san masu sauraro za su san menene ma'anar Ashabul Kahfi da manufofinta da takaitaccen tarihinta.
Ashabul Kahfi wasu matasa ne da kowa yana da labarin waɗanda suna da girma a gun Allah. Saboda girman su a gun Allah da kansa shi da labarin su, ba malaman tarihi ne suka fi su ba, a riwaya ba aka rubuta su. A Alƙur'ani Allah ya yi musu sura guda, bayanin fuskantar su ga Allah, bayanin kai wasu ga Allah, makamin su da bayanin karamomin su. Aka sa mata Suratul Kahfi. Kafin nan shine jami'ar tasu. Hikimar sa wannan suna saboda wasu fatin da Allah ya ba su, irin wasu fatin da ake buƙata ne a yau ga matasa masu dawa, kuma saboda haka Allah ya kare kaya. Wa kullum naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka. Shi kansa manzo Allah na ce ina ba ka wannan labarai na in tabbatar da zuciyarka. Allah to ya gamu ashe zo ake a ba mu samfur. Sai na ce to mu amsa kira, mu kiran matasa ga wannan jami'a da Ashabul Kahfi wadda Allah yake faɗa in yawon fityatun amanu bi rabbihim. Inda ya ɗauko a wani fityatun nan karatu wa in itazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah, ya ce fa awuna ka kira ne. Yanzu lakum rabbukum min rahmati wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Kun san duk abin da Allah ya faɗa. Tara shamsu za ta la'ati ba wa kalbun har zuwa inda Allah yake faɗa. Ina cewa aya a harshen su lan nad'u min duni ilaha, ya farkon aya lan nad'u min duni wa in talatu ma Allah ba wala kafi yanzu lakum rabbukum min rahmati wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa.
Shamsu idza tala'at tazawwar al-kafir za ta yi za ta yi za ta shi ko bi fajr ne inda yake cewa dai yake cewa lan nad'u min duni ilahan laqad qulna idhan shatata ha'ula'i qaumun ittakhadhu min duni alaha la yatuna alaihim bi sultanin bayyin. To wannan sifofi su muka kalla cewa su ne matasan da suke juyin juya hali, duniyar gaba ɗayan ta bukikirin da duhun shirka, a zaliman sarakuna mai shirka, baka isa ka ci Allah ba a lokacin kisa na kuma ko a bankare ka a gasa ka da garwashi a tsakiyar rana, ko a maka gaba-gaba da ko a rataye a tsire ka, ko a dabar ruwan zafi a salibi ka gaba ɗaya. Haka ake a lokacin. Su ko a lokacin suka ɗaga tutar tawaye da wannan shirka, suka ce Allah kawai za su yi. To wannan shi ya sa na ɗauki wannan suna, domin ne shi ne sunan da zai iya haɗa kowane irin mutum a musulunci ya zo a tafiya da shi. In dai Allah ya ce, kuma Allah ba da samfurin Ashabul Kahfi nan jinsi ne na mutane iri. Mafi yawan fa Ashabul Kahfi ƴaƴan sarakuna ne, ƴaƴan manya ne, ƴaƴan manya ne na Rum, manyan sarakunan Rum. Su ne suka gina samu ciki har da kare, shi ma ya bi su aka tafi da shi, shi ma ya zama wani ne. Sai nake ga mu sa sunan saboda zai maganci kallace-kallacen mutane. Wani ce ni ba Tijjani, Ashabul Kahfi sun girmi Tijjani. Wani ce ni ba kadiri na, Ashabul Kahfi sun girmi kadiri. Wani ce ni dan izala ne, Ashabul Kahfi sun girmi izala. Ashabul Kahfi wasu al'umma ne da Allah ya ce da manzon da kansa da wuta la ta alaihim law wallaita minhum firara wa law wallaita minhum. Suna cikin wanda Allah ya ce mun baka labarin su don mu tabbatar da imanin don mu koyi da su. Ulaika alladhina hada Allahu bi hudahu bi kitab. Da ka ba wanda zai kankamin jihu ayi wannan tafiya. Sabanin kusa wani sunan wanda ba Allah ne ya raɗa shi ba. Sai wani ya ji cewa shi wannan sunan ba a ɓangaren sa ba ne. Amma duk wanda ya ji cewa Ashabul Kahfi ba su shafe shi ba, ya yi radda. Wajibi ne imani da su, wajibi ne riko da su, wajibi ne kwaikwayo da su, saboda umarnin Allah ne da manzon Allah. Kuma a duba tafasiru a gani annabi ya faɗaɗa bayanin kan girman su. Idan a samu dunkulewa, saboda kowa kun san da irin yadda yake kallatar al'amura. Ni a gaba da Maulana Aminu Jeji na kallaci abin da ya wani a kai na ƙarshen rayuwar su, shi na ɗauka. Wasu sun ɗau farkon rayuwar, wasu sun ɗau tsakiya, ni ƙarshen na ɗauka. Tutar nan da ya cira cewa babu kowa sai manzon Allah. Wada islamiyyar nan to shi ne ma na samu kai haɗar ƙarfin musulmi. Duk mai la ilaha illallah wajibi ne iman da su, za ka fara barafi a kansu. To wannan shi yasa tafiyar ta zama Ashabul Kahfi, ma'anarta haɗin kan al'ummar annabi daga kowane ɓangare, musulmi a ɗan ɗariƙar su da wanda ma ba su ɗariƙa. Sharaɗin mu ɗaya: girmama Allah, girmama manzon Allah, girmama waliyan Allah, riko da aiki a aikace, sunna a aikace, ba sunna a faɗake a baka. To ma na Ashabul Kahfi da hikimar sa sunan.
Na faɗi wannan duk magana zan faɗi ta sai na shirye ta, na san abin nan Kano nake ta dabaci garatin bungiwa ko da me ka zo an fika. Jalla babba Hausa ka misiliki alifin garin da ba Kano ba dajin Allah. Ba na fitowa nan sai na kalli kanan a ma'anarta da ma'anawiyarta nan da nake zama. Duk maganganun nan da nake muku a yanzu a cikin su kaf ba ɗan da wata ƴa ta yi naƙuda ta haifa da zai iya karyata maganganun nan da nake gaba ɗayansu. Ko harafi ɗaya ba zai ce gashi naka ne ka ƙara ba. In kuma ya faɗa zan haɗa shi da babbar kotun da ba a mata wayo. Sai in ɗauko littafai in tara su tsibi tsibi. Sanda suka fara tunanin gani nake a littafai ainihin na za aka ƙirga littafan. Na ce yau a fito da littafan, na daina faɗan shafi da juzu'i, a kawo in buɗe in nuna in karanta. An yi ko ba yi ba? To ta kai su Ibnu a hanafin ce haka suka yi da Sayyidina Muawiya din.
Waɗannan abubuwa da shaihi ya faɗa bin nisbati ilayya, to na gode, Allah ya sa haka domin albarkan Muhammadu Rasulullah. Abin nan da Shehu Usman ibn Fodi ke cewa in qila fiya bi sidqil qawli aw bi sidqi dhanni ma qila fa nuqtatun ana min asbab Jibrila. Wani ɗigo ne daga ruwan mahaifan. Shi yasa duk abin da ya faɗa to su ne malamanmu, mun kuma gode Allah kuma ya gafarta musu. Allah Ubangiji mun gode maka. Abin da ya sa nake wannan godiya saboda gaskiyar Ubangiji da take bayyana kullum. Idan mutum ya zo wannan majalisi da farko dai tukunna ba fa ziga nake ba, ka dubi Shehu Abdul Jabbar, malam sosai, malam sosai a zaune, la farka bainahu wa bainahu. Wani abin da yake bani mamaki tsananin kamarsa da malam, tsananin kamarsa da malam, walakin la ajaba min amrillah. Allah shine mai iko.
Na ban ji wani majalisi ba wanda ya shige irin na yau. Wannan yaro na faɗa maka yaro na shekaru ba taɓa ƙara ba ko kuma da abin da ke ciki a ba kuma yin ba. Ya ga ba ya ta tuta ta gangare.
الشيخ ماما عبد الجبار، الشيخ على الرغم من كونه شابا. Ƙungiyar matasa na ɗariƙar Ƙadiriya Annasiriya na garin Sokoto da kuma shugabanninta, sauran manya-manyan baƙi waɗanda an ka gayyata, alfarafisa wadda katira wadda asatira, al'ummar musulmi na garin Sokoto da kewaye, Waɗanda sun ka samu halarta wannan jalsa mai albarka mai tarihi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Malamai masu ilmin nafsi da sauran malamai waɗanda suka san nafsu sun yi bayanin cewa harshe ba shi iya bayanin abin da zuciya ta ɓoye. Wannan ko ga sauran harkokin duniya, balle yan manzo cikin jalsa irin wannan ta ahalul lahi, ta ahalul haqiqati, ta ahalul shari'ati wa tariqati wal haqiqati, inda yake alfazu sun kasa ɗaukan ma'anin su, sun kai ruju'i ila ramzi li yushiru ila ma'anihim. Kallon irin wannan mawqifi sai in ce hakika harshe na ba shi iya bayanin abin da zuciya ta tattaka da shi na farin ciki, na ganin huskoki masu son Allah, masu son Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda an kai tarbiyya akan girmama waliyai, akan tafiya cikin waliyai, akan bidar Allah duk shari'atu wa tariqatu wal haqiqati, sun taru a wannan bagire domin mu sake shayar da kanunmu abinda manyan mu suka bar muna, abinda kuma haske ne suka bar muna, waɗanda matuƙar muna bisa a wannan hasken, babu shakka da mutum zai kwaso daga sama.
Aya ta 36 cikin suratul Baqara, Allah ce fatalaka Adamu min rabbi kalimati. To talakan nan akwai ma'anar tarkini. Allah ya zartsada masa. Ana jin wannan aya ta 25 cikin suratul Fath, sai ce wa alzamahum kalimata taqwa. Alzama akwai ma'anar tarkini. A guje nake tafiya. A Zurufu aya ta 27 sai ce waje alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi, a haƙƙin Annabi Ibrahim ja'alaha kalimatan baqiyatan kafiran an kafirin ibnan an abin. To akwai ma'anar tarkini a nan, ka gane addini addinin tarkini ne. Mutaba'a kuwa ka duba Ummul Kitabi aya ta 6 zuwa ta 7, yace idna siratal mustaqim siratal ladina, yace sirati ba, yace siratil lahi ba, yace siratal ladina. Addinin nasu ne, yakan wakilta su akan addinin. Yace shi da tafarki mata da shi zai da tafarkin Allah ko ce tafarki na, yace tafarkin waɗannan da nawa ne ba su ne tsanin ka bi ta kansu ko ka sha wuyar banza. Su waye mun am alaihim? Mutum huɗu ne, su huɗu ne. Duba aya ta 69 cikin Nisa'u, ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wa shuhada'i wa salihina wa hasuna ulaika rafiqa.
Ahlus Sunna Kano ya tambaye su wa yake shelan muƙabala kuma wa yake, su kansu sun sani, sai dai su ƙarya. Amma ba a yi wani ƙara ya taɓa bin gaban muƙabala ban amsa masa ba, saboda ɗayan abu biyu ne. Idan ya bi ni gaskiya ba na jin kunya na karɓa. Ni ban naɗa a karɓa tunda ni ba kasuwanci nake da addini ba. A yanzu na ce na daina ɗariƙa misali, ka gamsar da ni da hujjoji ɗariƙa ba kyau, na daina ta, ta ba da ita nake cin abincin. Ban taɓa zama wata halka an ajiye min amini ko karatun da nake ni ba na karɓar sadaka ba a ajiye. Wannan suka suna da sha'awar su ba da sadaka suna ba da ita a can, amma yau shekarun nan da na karatu ana haɗa sadaka, ban taɓa sanin nawa ake tarawa ba, ban taɓa ganin ta da ido na ba, ba a taɓa kawo ba. Abin da nake ma duk sati ta nake ba su su sa a ciki, su suke haɗa ta, su suke kashewa. Ban taɓa sanin na ake da sadakan nan ba. Saboda haka ni ban da matsala a cikin yau in gano kuskuren abin da nake kai. Hanyar abinci na daban, addini na daban, ba su da alaƙa da juna. Wanda yake da alaƙa ta abinci da addini shi yake da matsala idan aka gano a inda sabata ce, saboda ya zai ci abinci yana da iyayen gida a sama, sai ya yi wannan abin za su biya. Alhamdulillah ban da wannan matsalar ne, walillahi alhamdu ala bali. Saboda haka ba na tsoron muƙabala. Ni ba na ɗaukan ƙure, ba na ɗaukan dan kafi ne ka ƙure na, ina ɗaukan kashi ne. Haka da ƙwarin gwiwa nake ci a muƙabala. Abu na biyu da yasa nake marmarin muƙabala ba na tsoron ta.
Ba wani wanda zai duba muswaddat ko kai wa za'u majanan wala ba yan waɗannan ƙananan littafan tatsuniyar da ake rubuto su, a yi musu bango mai kyalli, a rubuta takardu masu tsada, baki mai kyau, a raba kyauta. Littattafan da aka ciro ɗin na walillahi alhamdu, da mujtahidan da suka ciro maganganun a kowane mazhabin, sawa'un na ɓangaren mu ko nasu, wannan littattafai ba alfahari ba, in ana gajiya da karanta su, na gaji da karanta su. Na san hujjojin da aka dogara kai, wadda ba ta min ba da dalilai ne ba ta min ba, kuma na tanadi dalilan. Wadda ta min tuntuni na karɓa, ba za a yi musu da kanta ba. Na ga mu abin tsoron muƙabala, duk matsala da zaka kawo, wani alhamdu ba a gunka nake shirin in ji dalilan ka ba. Za ka faɗe su ne kamar yadda na gan su, wasu ma suka faɗi dalilan nasu in ƙara musu. Mun sha yin haka da su kan matsala ce ga yadda ta zo, ga yadda ta zo, in ce ba haka take ba. In faɗa musu inda suka ganta, in faɗa musu wanda ya faɗa ɗin a inda ya ciro, kuma in ƙara musu dalilai, sannan faɗa musu yadda malamai suka rushe wannan. Wannan ba ɗaya ba biyu ba, inda da lokaci zan iya saba misalai, kuma wanda yake bin kasa-kasai na zai tabbata haka.
Ya kan kalla a ƙarshe, na san za mu so jin rubuce-rubuce da aka yi da kuma manufofin yin su.
Na yi rubuce-rubuce a fannuka daban-daban, wasu an buga, wasu na nan aje, wasu ban gama ba. Amma daga cikin waɗanda aka buga akwai littafi da na yi sharhin kasidar da malam ne ta ta'alau, wanda na kira shi as-sawarim an-nasiriyya min al-adillati sayyi'ati al-marwiyya. Wannan littafi an buga shi shekara kusan 12 baya. Daga cikin waɗanda aka buga akwai Saifin Jabbar alaman ada auliya al-wahid al-qahhar, wanda ne raddi akan wani littafi mai suna Fawaid Sufiya na wani mutumin Kuwait mai suna Abdulrahman Abdul Khaliq. To yi wa wajen Allah karan tsaye ya keta alfarma su, yi gaba da su, ya faɗa da su, ya muharaba da Allah da ma'aiki. Shi kuma ya rubuta tun da ran malam, an buga shi bayan rasuwar malam, yana na an buga. Daga littattafan da aka buga akwai Hiya wal Aqida al-Islamiyya as-Sahiha, wanda na rubuta shi kan kariya ga aqidar tauhidi. Daga ciki akwai Irshadul Khalaf ila Ittiba' Minhaj Salaf, risala ce da niyya za ta ci gaba da fitowa ajiza kamar 10. Na yi na ɗaya kuma uzurai da su banda na ci gaba. An buga na ɗaya. Akwai a samun sabon na Sahara, wanda rabi ne ga wani littafi da wasu mujassimai suka rubuta mai suna Hafiyar Hujjati na fi Istiwa. Daga ciki akwai littafi mai suna Muqaddimatul Azim, shi ma an buga shi, wanda su lakabinsa ne haka sunansa Qaddimu Tauhid Qabla an-Nasibi, na kirati da shi ta a wasiƙa da wasu suka rubuta wajen ruguza waliyai da kafa Ibn Taymiyyah. Mai suna akwai wani alƙashi, kuma akwai wani mai suna Menene Saniya, a Tufatu Saniya, wacce mai rubuta mai a samu zanu na rubuta mai Muqaddimatul Azim. Muqaddimatul Azim juz'i biyu, na ɗaya da kuma biyu na hannun insha Allah. Daga littafan nan nai akwai auradu wanda aka buga kwanan nan mai suna Riyadul Janna, wannan shi ma zan faɗaɗa shi, amma dai na ɗan yi namuzaji. Daga ciki akwai wasu waɗanda ake tarjama su zuwa ga yarurruka, zuwa musamman Hausa da Turanci. An bubbuga da dama, sun fi guda bakwai. Su kuka sun izala, su ɗan kuma wando, su girman salati, su ɗariƙa bid'a ko sunna. Duk wannan littafai ne da nai kun aka buga su yi su mawuci bi a musulunci.
Wani ma ko ka san izala.
Eh, na faɗe shi, wanda ya daɗe ko ka san izala ya daɗe da fitowa. Ko da haka waɗannan littafai duk an buga su. Daga wanda ba a buga ba akwai tahdiru, akwai insha tahlilun najib fi raddi shubhat tahdhir sajir, wanda nawa Albani raddi yana nan, ina zan gyara shi a buga shi mai kyau insha Allah. Daga ciki akwai Taqiqul Munya uwa uba ce, suna cikin mujalladi na uku. Kowa na shiga lafiya. Taqiqul Munya bi sharh kitabil Ghunya, sharhin Ghunya. Daga ciki akwai littafi mai suna Inna Ma'ana Bashar Walakin, sai ka duba shi da an tsara shi bayani. Akwai suna da ɗan dama. Akwai Ilajin Jari, sharhin Hamziyatul Madina, sharhin Hamziya yana nan shi ma ana. Akwai sharhin Tariqatu Ali Tariqa, Nasihatu Ali Tariqa ta Shehu Manzi, shi ma ina yi ban gama.
Sharhin sira.
Eh?
Sharhin sira ta malam.
Yau shi an gama shi ma. Isa'atul Khira bi sharhi Alfiyat Sira, mai baiti 1000, ko ta rijin duka baiti a cikin shi ma na nan na gama shi, sai bugu kawai yake jira. Ko dai abubuwa da yawa shi ma tana mun ake da abin da yawa, amma dai yanzu ina da tsakanin bugagge da wanda aka gama rubutu da wanda ba a gama ba, za su fi 40. Alhamdulillah, sun fi 40. Kuma Allah su yarda suna kan hanya duka su.
عليه من المهيمن كل وقت صلاة الله لا حتى في صلاة الله حتى واقف على أحمد خير من عليه من المهيمن كل واقف صلاة الله ما لا حتى صلاة الله ما على أحمد خير من عليه من المهيمن،
حيث يقول: وكلهم من رسول الله ملتبس غرفا من البحر أو رشفا من.